ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiya mai albarka, Darul Hadis Islamic Center, daga wannan gari na Mubi a cikin jihar mu ta Adamawa a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Muna cikin tafsirin Suratul Kahf. Idan ba a mance ba, a jiya mun tsaya kan aya ta 14, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa rabatna ala qulubihim iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Wannan gaba da muka tsaya a kai, mun koro kissa na Ashabul Kahfi daga aya ta 9 har zuwa aya ta 14, kamar yadda muka karanta a jiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana tambaya, ya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tambaya, tambaya ta tabbatarwa: am hasibta anna ashabal kahfi warrakimi kanu min ayatina ajaba iz awal fityatu ila al-kahfi. Daga nan farkon kissar Ashabul Kahfi ya fara, yayin da wasu matasa suka tattaru suka shiga cikin kogo. Faƙalu, suka ce, rabbuna ko rabbana atina min ladunka rahma, ya Ubangijinmu, muna roƙonka ka ba mu daga gare ka, ka yi mana rahama daga gare ka, wa hayyi lana min amrina rashada, kuma ka sanya mana daga cikin al'amarinmu mu samu shiriya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce sakamakon wannan abin da suka yi. To kaga a nan an ba mu labarin lokacin da suka fita suka tafi Kahf, suka je cikin wannan kogon. Malamai na tafsiri sun ambata tarihin waɗannan matasa, mutane ne guda bakwai matasa kuma 'yan gidan masu akwai. A zamanin mulkin Dakayanus, wani sarki ne wadda malamai suka ce sunansa Dakayanusu. To wannan sarkin, a magana mafi inganci malamai suka ce an yi su ne bayan Annabi Isa alaihi salam. Wasu malamai suka ce kafin Annabi Isa ne alaihi salam. To akwai dalili da ya sa malamai suka ce ta gwajar bayan Annabi Isa ne alaihi salam.
Saboda kafin Annabi Isa alaihi salam a wannan lokaci ɗin zamanul fatra ne, zamani ne da aka samu yankewar wahayi, babu wahayi tsakanin Annabi Isa alaihi salam a zuwa har zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai da aka yi shekara 563 babu annabi, babu manzo a wannan lokaci. Kafin wannan lokacin kuwa, kafin Annabi Isa alaihi salam, annabawa da aka samu a nan ma an ɗan ɗauki lokaci mai tsawon gaske. Saboda haka suka ce bayan Annabi Isa ne kafin addinin Annabi Isa ya lalace. Hawariyawa suka nuna musu cewa babu wani abu da ake bautatawa a duniya face Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka waɗannan matasan suka buga ƙirji suka ce su kuwa ba za su bauta wa wani Allah ba. Shi kuwa daga yanusu ya sa ka'ida doka ne a ƙasarsa, babu wani ɗan adam da zai rayu a cikin wannan gari da ke kusa da Falastinu sai ya bauta wa gumaka da su wannan gari suka yi assigning a matsayin su ne allola. Saboda haka kowa da kowa yana bautar wannan gunki ɗin, ana bautar wannan gumakan. Wanda ya khalafa musu za a sa a kashe wannan mutumin, a saka a fili za a kashe shi, ba wai a ɓoye a ɓoye ba, don gwamnatin kasan a hannunsu take. Duk wanda ya khalafa wa wannan addinin, to dama dokar kasan shine kashe shi za a yi. To sai waɗannan matasan suka tashi suka ce rabbana atina min ladunka rahma, ya Ubangijinmu ka mana baiwa na rahma daga gare ka, wa hayyi lana, Allah aslih lana, Allah ka kyautata a gare mu, min amrina rashada, daga al'amarinmu mu samu shiriya. Suka tafi cikin wannan kogon, labari ya kai ga sarki cewa waɗannan matasa ‘ya'yan ministoci, ‘ya'yan gwamnoninka sun saba wa dokan ƙasar nan. Sarki sai ya ce ko da ɗan waye ne ko ɗansa ne, in yana cikin waɗannan yaran to a sa shi a cikin wanted, kuma yaran nan kamar yadda muka faɗa a jiya a kawo su dead or alive, suna da rai ko ba su da rai a kawo su. In mutum ya samu dama ya kashe su ya kawo gawakinsu, akwai kyauta a gare shi. In kuwa ya samu dama ma saboda jaruntarsa ya kama shi, ya kama su da rai, ya kawo su da rai, to yana da kyauta na musamman. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai suka shiga cikin kogo, fadarabna ala azanihim, sai muka sanya, ai anamnahum, sai muka sanya musu bacci, muka sanya musu bacci ta yadda baccin ya toshe musu kunnuwansu. Fil kafi, a cikin wannan kogo, sinina adada, sai da suka yi shekaru masu yawa, suka yi shekaru 300 da ‘yan kai, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. To a wannan gaba kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana bacci ba a ido yake ba. Fadarabna bai ce ala a ayunihim ba, sai ce fadarabna ala azanihim. Eh, shi yasa zaka ga malaman fikihu suna raba bacci har zuwa gida huɗu. Sai su ce dawilun thaqilun, sai kuma qasirun thaqilun, sai dawilun khafifun, sai kasirun khafif. Kaga baccin kala huɗu ne. Dawilun thaqil shine alladhi yanqudu wudu a babin fikihu. In mutum yayi bacci mai tsawo, gashi yayi ta doguwa, gashi bai san ma inda yake ba, kaji yana gwarti a cikin bacci. Akwai kuma qasir, baccin gajere ne amma thaqil, mai nauyi ne, bai wuci minti 5 ko 10 yayi yana baccin ba, amma zai ce maka wallahi na yi mafarki har an tashi alkiyama. Ka san baccin nasa ya kure masa duniya. E, ya kure rayuwar duniya ma gaba ɗaya.
Kaga wannan qasirun ne sakin, shi ma yanqudu wudu. Sanan sai kuma me? Dawilun khafif, kamar nu'as kenan, wato dogo ne amma mara nauyi. Shi wannan suka ce la yanqudu wudu, amma malamai fa suka ce lakinnahu yustahabbu min wudu, shi ma wai ana so a sake mai alwala. Ka jima kana gengedi, suka ce shi ma ka sake yin alwala mustahabbi ne. Sai kuma gajere mara nauyi, duk wanda ya wuce ka sani, sai dai idan ka ba a buɗe yake ba. Inda za a ce waye da za ka ce a ba malam wane ne ya wuce ɗazu ba, ga ma abin da ya ce, ga abin da yake faɗa. To wannan ana ce da shi bacci. Kana bacci a zahiri, amma a baɗi ne sunansa ba bacci ba. To saboda haka sai Allah ta'ala ya sanya musu bacci a kunnuwansu ta yadda suka yi shekara 300 da ‘yan kai suna wannan bacci. Summa ba asnahu, sanar muka tada su, lina alama ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada, domin mu bayyana, lina alama ilma zuhur, saboda mu bayyana wa duniya ayyul hizbaini, waɗanne ɓangarora ne daga cikin ɓangaroran nan guda biyu, ahsa, suka fi kiyaye wannan irgin, lima labisu, na kwanaki da waɗannan Ashabul Kahfi suka yi a cikin kogo, amadan, gayar wato kiyayewa. Allah ta'ala sai ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi. Ya Muhammad, mu ne muke karanta maka labarinsu karantowa na gaskiya. Innahum fityatun, su waɗannan samari ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, sai muka kara musu shiriya akan shiriya da suke da shi. Wato shiriya a gurin Allah subhanahu wata'ala shiriya kala biyu ne. Akwai shiriya gariza, shiriya wadda take gariza, wadda Allah yake halittar ɗan adam da shi, wadda Allah yake halittar kowace dabba da wannan shiriya ɗin, ana ce da ita hidaya gariza, shiriya ce ta halitta. Akwai kuma hidaya iktisabiya, shiriya wadda ɗan adam yake nemo ta, sanar kuma taufikin a gujar Allah yake. Za ka iya neman shiriya, ba lallai Allah ya shiryar da kai ba. Za ka iya kuwa baka nema ba ma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa ka da shiriya. Allah ka shiryar da mu, ka tabbatar da mu akan shiriya. Shiriya wadda yake na halitta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin suratul A'la. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sabbihisma rabbikal a'la.
سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Allah ta'ala ya ce sabbih, sarkake sunan Ubangijinka, al'a'ala, wanda yake mafi kololuwa. Waye ne Allah nan? Allazi khalaqa, shine wanda ya halicci kome da kowa, fahada, sai ya shiryar da halittar yadda yake son halittar ta rayu. Kaga wannan shiriya ce gariza, ba shiriya bace shar'iyya, ba shiriya bace wadda take ta shari'a. Ana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci halitta, bayan ya halicce ta sai Allah ya saukake mata hanya na yadda za ta rayu. Jama'a, mun gane wannan? Misali yanzu, idan mutum ya ji yunwa, bayan gida zai je ko kuma kicin zai tafi ya nemi abinci? Kicin zai tafi. Wa ya sanar da shi cewa abinci zai nema ya ci, ba bayan gida zai je ya yi ba? Allah. Wannan shiriya ce gariza wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam da shi.
Ka dubi dabba kararrama, za a haife ta, ana haifanta uwar sai ka ga idan tinkiya ta haihu, tana haihuwa yaron zai zo da yana a jikinsa. Wa ya sanar da ita cewa ga abin da za ta yi wannan yaro ɗin ya fita daga wannan yanan? Allah. Wannan shine hidaya algariza, shiriya na halitta. Sai kaga ta lashe jikin wannan dabba ɗin, tana lashe jikin wannan dabba ɗin, can an juma kaɗan sai kaga dabbar ta fara miƙewa. Tana miƙewa kuwa sai kaga tana neman nono. Waye sanar da ita akwai nono a duniya? Tunda yanzu ta shigo duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine hidaya ghariza, hidaya khilkiya, hidaya ta halitta wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci bayinsa da su. Idan kanka yayi ciwo sai kaga magani kake nema. Ina fatar mun gane. Wannan hidaya ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma hidaya shiriya wadda yake na shar'iyya, na shari'a, to shine wannan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a wannan aya ne. Innahum fityatu, matasa ne, amanu bi rabbihim, sun nemi tafarki da za su san ubangijinsu, su gaskata ubangijinsu, suka samu wannan tafarki din, suka gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala, da suka yi imani, wa zidnahum huda, sai muka kara musu imani akan imani da suke da shi. Jama'a, muna ganewa? Wannan amanu bi rabbihim zidnahum huda ana nufin amanu bi rabbihim fazidnahum imanan ala imanihim, muka kara musu imani akan imani da suke da shi. Jama'a, muna ganewa? To wannan irin kiran ne Ubangiji ta'ala yayi mana a wani sura. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal lazina amanu aminu billahi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sai ya ce aminu billah, ku yi imani da Allah. Kaga wanda bai san Alkur'ani ba sai ya ce, to a'a, an ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani, kaga an tabbatar musu da imani, suna da imani. Sai kuma aka ce aminu billah, ku yi imani da Allah. To yaren Alkur'ani ana nufi ya ku waɗanda kuke yi imani, to aminu billahi, ku kara nemar tafarkin shiriya da Allah zai tabbatar ne. Suka mike suka saya a gaban malikihim, wannan sarkin nasu da Kayanus, suka saya a gabansa, ga mulki, ga ƙarfi, ga dukiya, ga fawa a hannunsa. Suka ce faƙalu, da ya umurce su su yi wa gumaka sujjada, faƙalu, sai suka ce, rabbuna rabbus samawati wal ardi, mu Ubangijinmu da za mu bautatawa shine ubangijin sammai da kasa, lan nad'uwa min dunihi ilaha, koma bayansa ba za mu taɓa kirar wani da sunar Allah ba. Laqad kulna izan, in dai har za mu faɗi wani ma Allah ne don tsoron mulkin wani mai mulki, laqad kulna izan shaɗaɗa, to mun faɗi magana na ganganci da sakaci da ya kai mu zuwa ga kafurci. Jama'a, muna ganewa? Laqad qulna izan shaɗaɗa, hakika mun faɗi kalma ta zalunci, Mun zalunci matsayin Ubangiji mu subhanahu wata'ala. Menene ma'anar zalunci? Shine wad'u shay'in fi ghairi mahallihi. Mutum ya ɗaura abu ba a mahallinsa ba, to wannan shine ma'anar zalunci. To in muka yi haka, hakika ifrat, mun yi wato sakaci ta yadda muka aukar da kawukanmu zuwa kafurci. Kaga ba su ba wa kawukansu uzurin tsoro, ba su ba wa kawukansu uzurin tsoro ba. Suna sani cewa sarkin nan zai iya cewa a yanka su gaba ɗaya, kuma a yanka su ba abin da zai faru. Amma ba su ce bari su ji tsoro ba, saboda a fagen tauhidi malamai suke cewa idan ka ga gwagwarmaya shi ne zai sa tauhidin ya wanzu, to ka yi gwagwarmaya tauhidin ta wanzu, ko da rayuwarka za ta zama babu. Mun gane magana? Shi yasa ana tabbatar da tauhidi ne ta hanyar shayar da ita jinaye na bayin Allah. Kusa la'akari daga zamanin al'ummu da suka gabace mu, an samu da yawa daga cikin magabata waɗanda suka mutu domin rayar da tauhidi. Shi yasa har yau tauhidin Allah subhanahu wata'ala yake rayuwa a tsakaninmu, saboda sun shayar da ita da jininsu. Ka ɗauka kisar ashabul ukhdud, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin. Hadisi yana cikin littafin Imamu Muslim, hadisin Suhaib radiyallahu ta'ala an. Akwai wani sarki, wannan sarkin ya kasance yana da boka. Wannan bokan yana masa bokanci. Wata rana shekaru ya kama shi, ya ga cewa yanzu bayi da kazar-kazar irin na yara. Saboda haka sai ya gaya wa wannan sarkin, ya ce, "Ib'as ilayya gulaman u'allimuhu sihir, ka tura mini yaro ɗan ƙarami, ɗan bana bakwai, wanda za a jima ana yi, in koya masa wannan sihiri ɗin, domin ni kam shekaru ya riga da ya kama ni." A wannan lokaci sarkin fa ba'asa ilaihi gulaman, ya tura masa wani yaro ɗan ƙarami. Malamai suka ce bai wuce 'yan shekara 9 zuwa shekara 13 ba. Wannan yaron kullum yana zuwa. Ka san idan Allah ya yi wa yaro baiwa, sai ya zama kwakwalwansa yana aiki sosai. Yaron nan idan ya je ya ga kulumboto da wannan bokan yake yi, da bambami da wato sakar harce da yake yi, yana faɗar wasu ababe wadda wannan abun yana jin babu shi'arin addini a ciki, ya gane cewa karya ne kawai. To amma bayan da zai iya, tunda bayi da wata hujja da zai sa ya yi mukawama da wannan bokan. Saboda haka yana tafiya, idan zai je koyon wannan bokanci, a hanyar da yake wucewa akwai rahib, wani mai bauta, shi kuwa yana karatun littafin Injila. Sai ya ɗan zauna a wajen ya ji wannan karatun and tranquilities, wato dorinar ruwa ta fito ta sare hanya, wasu suka ce giwa ne. A wannan lokaci sai ya ɗauki ɗan ƙaramin dutse, ya ce, "Al-yawma a'lam amrun rahibi ahabbu ilaika am amru sahir." Ya Allah, yau ne zan gane in al'amarin bokan nan ya fi soyuwa a gare ka, zan gane. In kuwa al'amarin malamin nan ne ka fi so, to Allah ka nuna mini da wannan ɗan dutse. Faramaha, sai ya jefi wannan dutse. Yana jefawa kawai, dan dama ya ba da zaɓi, ya ce, "Ya Allah, in dai al'amarin malamin nan ka fi so, to in na jefa wannan dutse ya kashe wannan dabba. In kuwa al'amarin boka ka fi so, to ko na jefa kar wannan dutse ya kashe." Yana jefawa, faƙatalar dabba, Sai wannan dutsen sai ya kashe wannan dabba. Yanzu ka ya gane ko bai gane ba? To da ya gane cewa lallai al'amarin malamin nan ne ya fi soyuwa a gurin Allah, sai ya yi kwana ya tafi wajen malami, bai sake zuwa wajen bokan ba. Yana zuwa ya kwashi labari ya ba wa wannan malami. Malamin ne ya ce masa, ai bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, al-yawma anta afdal minni, yau kam Allah ya baka wani daraja wanda ma darajarka ya fi nawa. Tun da nake a rayuwata wata aba na mu'jiza bai taɓa bayyana a hannuna ba, amma kai gashi ya bayyana a hannunka. Sai dai duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba sa daraja, ya ba sa kima, ya zama wani abu a cikin al'umma, to akwai jarabawa. Innaka satubutala, ka saya ka sakankance, ka zauna ka sani cewa lallai fa Allah zai jarabe ka. Domin Allah in yana son mutum sai ya jarabe shi. Inna Allah iza ahabba qauman ibtalahu, faman radiya fa alayhi rida wa man sakita fa alayhi sukhut. Allah in yana son mutane sai ya jarabe su. Eh, shi yasa zaka ga annabawan Allah sun fi kowa ganin jarabawan Allah a duniya. Ashaddun nas bala'an al-anbiya, thumma al-amsal fal-amsal. Wannan yaro kaga an riga da an yi orienting nasa, ya riga da ya samu ne, ya samu orientation, an bashi tarbiyya, an tarbiyyantar da shi, kuma malamin nan ya san cewa ba zai mai karya ba, yana jira ya ga ranar da jarabawa za ta zo. Watan wata rana yaron nan yana zaune, baya zuwa gida yanzu, baya zuwa wajen boka, yana ya kwashe kayansa ya koma gaban wannan malami yana karatun addini kawai. Makanci. Allah kuwa ya sanya albarka a bakin wannan yaro, yana ma addu'a duk damuwa da ka zo da shi sai Allah ya kawar ma. In mutum ya zo da rashin lafiya, yana dafa jikin mutum, idan ya yi masa addu'a sai mutum ya warke daram kamar bai taɓa yi rashin lafiya ba. To bafadin sarki ya makance, sai labari ya zo gwajen bafade cewa a gari kaza akwai wani yaro, yaron ɗan baiwa ne, in yayi addu'a, addu'a automatic ne yankan wuka. Ya sa laftu na kuɗi rakumi guda, laftu na kaya rakumi guda, laftu na kayan abinci rakumi guda, rakuma uku ya tada. Ya garzaya wajen wannan yaro, ya je ya ce masa, kullu ma tara laka in anta shafaita ni, duk waɗannan rakuma da na kawo, laftun kuɗin nan da na kawo, laftun kaya da laftun abinci, in ka warkar da ni to na baka su gaba ɗaya. Yaron nan sai ya ce masa, inni la ashfi ahada, inna ma yashfi Allah ta'ala. Ba ni ne mai warkarwa ba, ni bawa ne kaskantacce a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ba na warkar da kowa, mai warkarwa shine Allah Tabaraka wa ta'ala. In amanta bihi, in ka yarda Allah shine mai warkarwa, ka yi imani da shi, ad'u, sai in roka maka Allah, fa shafaka, sai ya warkar da kai. To wannan bafadin tunda sauƙi yake so, ya ce yayi imani. Fa amana jalisul malik, wannan bafadin sai yayi imani, ya daga hannu yayi addu'a, yana shafa fuskansa sai ga ido ya dawo. Ya ce laftun da ka zo da su kuwa, wannan kai kake da buƙatar su, ka tafi da kayanka. In kai ne ko ni ne ba, za ka ce gara basa.
هذا فضل من عند الله.
Kaji wani ya ce wai fadlun min Allah.
Saboda haka a wannan lokaci wannan bafadin sai ya koma fada, sai ya je ya zauna a inda ya saba zama. Yana zama a wannan wajen, sarki na sokowa daga bene, sai sarki ya ga bafadinsa yana binsa da ido, har ya zo ya zauna ya ga bafadinsa yana binsa da ido, sai ya ce masa, marar da alaika basaruka, wa ya mayar maka da ganinka? Sai ya ce, rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na kuma shine dai Ubangijinka, shine Allah, shine ya dawar mini da ganina. Ya ce, a'a, ban gane ba, wani irin language kake yi? Ya ce, rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na kuma shine Ubangijinka, shine Allah, shi ya dawar mini da ganina. Sarki ya ce, alaka rabbun gairi, kana da wani Ubangiji ne banda ni? Ya ce, sosai ma, Ubangiji na da ya halicce ni shine Ubangijin da ya halicce ka kai ma. Wannan Ubangijin sunansa kuma Allahu, shine Allah. Ya sa aka kama bafadin nan, aka ringa koɗa mai wahala, hatta dalla alar rahi, sai da ya nuna wannan malami ne. Faji abin rahibi wal gulam, aka zo da wannan malamin da yaro, aka gana wa malamin nan azaba, hatta dalla alal gulam, sai da ya nuna wannan yaro ne. Da aka zo da wannan yaron, sarki ya ce masa, ai bunayya, kad balaga min sihirika matara, yanzu har safinka ya kai kana tubri'ul akmaha wal abrasa wa kaza wa kaza, yanzu har ya kai kana warkar da mai ciwon baras, mai kaza mai kaza. Yace, inni la ashfi ahadan, inna ma yashfi Allah, bana warkar da kowa, mai warkarwa shine Allah. Yace, alaka rabbul ghairi, kana da wani Ubangiji ne banda ni? Yace, rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na shine Ubangijinka kuma shine Allah. Yace to a sa masa tsoro a cikin ransa. Aka ɗauko wannan bafade, Jalisul Malik, bafaden sarki, aka gana masa azaba, aka ce, irji an dinika, ka koma ka yi ridda, ka shiga ka koma bautar wannan sarkin. Ya ce ina, tunda Allah ya ganar da shi daɗin tauhidi, ba zai sake faɗar wani abu da zai ɓata wa Allah rai ba. Jama'a, mun ji wannan? Sun kamatu da Ashabul Kahfi gudan zagewa da tabbata akan tauhidi. Su ma waɗannan Ashabul Kahfi cewa suka yi, lan nad'uwa min dunihi ilaha, bayan mun san Allah yanzu ba za mu sake kirar wani da sunar Allah ba. Faji abil ishari, sai aka zo da akso, zarto na yanka katako, fawudi'a fi mafraqi ra'sihi, aka sa a tsakiyar kan Jalisul Malik, aka yanka, aka dirza, aka dirza, har sai da aka raba shi rabiya na ludayi, gefen nan ya faɗi, gefen nan ya faɗi. Aka cewa malamin nan, irji an dinika, ka koma kai ma ka yi ridda ka bar wannan addini. Ya ce ina, ba zai taɓa komawa ya yi ridda ya bar wannan addinin ba. Shi ma aka sa zarto a kansa, aka goga, sai da aka raba shi biyu, yaro nan yana gani. Aka ce wa yaro, sauran kai, kaifa za ka koma addinin kakanninka ko kai ma a raba ka rabiyar ludayi? Ya ce wallahi har abada ba zai taɓa yin ridda ya koma wani addini ba. To sarki yana da bukatan wannan yaro, sai ya kira wasu bataliya na sojoji, ya ce da su, ku wuce da shi cikin ruwa, sai kun je tsakiyan kogi, in raja'a an dinihi, In ya yi ridda ya bar wannan addinin sabuwa ya koma addinin kakanninsa, to ku dawo da shi. Wa illa faqhimuhu, idan bai yi ba to ku jefa shi a cikin wannan ruwa. Sai da aka wuce aka tafi tsakiyar kogin Nil, an je tsakiyar kogi, yaro yana ganin ga kada ga dabbobin ruwa suna shawaki. Suka ce za ka koma addinin kakanninka ko mu jefa ka? Yaro ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya ce ba zai taɓa komawa ba. Suka zabura za su jefa shi, ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah ka isan mini daga sharrinsu ta hanyar da kake so ka kare ni. Faraja fatilka kurkur, wannan komi jirgin ruwan sai ta jijjiga ta kife su, su suka halaka. Shi kuwa faraja a ilal mali, sai koma zuwa ga wancan sarki. Ya ce wa sarki, innaka lasta bikatili, ranka daɗe ba za ka iya kashe ni ba, ni rai na Allah ne kaɗai yake iya kashe ni, in ba Allah ba duk duniya ba wanda zai iya kashe ni. Idan Allah ya baka tauhidi, duk duniya babu wanda za ka tsorace shi banda Allah. Saboda haka a wannan lokaci sarki ya ce to ina sojoji sama, wancan sojojin ruwa ne, to ina sojojin sama, ku haura da shi sai kun samu dutse da ya fi kowanne tsawo a wannan garin. Idan ya dawo ya koma addinin kakanninsa, ku dawo mana da shi, in bai koma addinin kakanninsa ba, ku jefa shi. Aka haura da shi saman dutse, sai da aka je saman dutse ya sake maimaita addu'a ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah ka kare ni daga sharrinsu ta hanyar da kake so. Suka jijjiga suka faɗo akan wannan duwatsu suka karere, ya sake yin kwana ya dawo gidan sarki. Ya ce na faɗa maka cewa kai ba za ka iya kashe ni ba, hatta taf'al ma amuruka bi, sai ka aikata abin da ni na umurce ka da shi. Sarki to baya son asirinsa ya tono, domin in aka gane cewa ga wani mai tauhidi ya bayyana kuma sarki yayi yayi ya kashe shi ya gagara, to mutane da yawa za su yi imani da wannan yaro. Saboda haka a wannan lokaci sarki sai ya ce menene kake umurta na da shi? Yaro ya ce taslubuni ala jazu'in nakhal, ka samu kututturen dabino, ka je ka giciye ni akan wannan kututturen dabino. Summa khuz sahman min kinanati, ka ɗauki kibiya daga cikin bakana. Summa da'uhu alal qaus, ala qabidil qaus, ka ɗaura shi akan kwarina, ka ja wannan kibiyan ka dubi kudu kunduna, sannan summa kul, a lokacin sai ka ce bismillahi rabbil gulam, ka ce zan kashe yaron nan da nemar taimakon ubangijin yaron. In ka harbe ni fahina izin taqtuluni, to a lokacin ne zaka iya kashe ni. Kaga yaron yana so ya tona mai asiri, shi kuwa da yake akwai ɗamsul basirati bai gane ba. Allah ka kara mana tauhidi. A wannan lokaci yaro manufansa saboda su ji tauhidin daga bakin sarkinsu, sarkin ya bayyana musu cewa shi ba Allah ba ne. Tunda ya ce bismillahi rabbil gulam, ya sun san cewa shi ba rabbu ba ne. Saboda haka a wannan lokaci sarkin ya fito ya ɗaure wannan yaron akan kututturen dabino, ya ja kibiya daga cikin korinsa, ya sa a bakansa, ya hau kan tudu, ya ce bismillahi rabbil gulam, Ya harbi wannan yaro ɗin, kibiyan ya zo ya huda shi. A wannan lokacin yaron sai ya faɗi ya mutu. Yana mutuwa, mutanen wannan garin gaba ɗaya sai suka ce, "Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam." Labari ya je ya sami sarki, aka ce masa, "A ra'aita ma kunta tahzur, yanzu ba kaga abin nan da kake tsoro, kad hasala bi, to ya faru, ya riga da ya faru, abun da kake tsoron shine ya faru. Duk mutane sun yi imani a wannan gari." Fa amara bil ukhdudi, sai ce a tona rami a tsakiyar hanya, a inda kowa da kowa yake wucewa. Duk wanda aka ji cewa yana cewa ya yi imani da ubangijin yaron nan, a jefa shi a wannan rami. In kuwa mutum ya ce ya yarda sarkin nan ne Ubangiji, to a ƙyale shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai, an sine wa waɗannan mutane. Allah ya ce, "Kutila ashabul ukhdud."
قتل أصحاب الأخدود.
Allah ya ce an sine wa ma'abota haka rami, saboda me? Annari zatil waqud, saboda wuta da suka hura a cikin wannan rami. Izhum alaiha qu'ud. Allah ya ce ga su suna zazzaune a bakin wannan ramin, suna ganin yadda ake jefa mummunai. Wa hum alama yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Abinda suke aikata wa mummunai suna nan a halarce, suna aiwatarwa. Allah ya ce ba komai yasa suke halaka mummunai ba, wa ma nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba komai yasa suke azabtar da mummunai ba, sai dai domin sun yi imani da Allah al-azizu, Allah mabuwayi, alhamidu, abin godiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, faja'at imra'atu, sai wata mata ta zo, wa ma'aha sabiyuha, tare da ita tana ɗauke da yaronta a baya. Tana ɗauke da yaronta a baya. Fatakasa'at, sai ta yi irin tana dauti, shin ta shiga wutan nan ne ko kuma ta koma? Amma ba tana tunani domin kanta ba, tana tunani domin jinjirin bayanta. Iz nadaha sabiyuha, sai ga yaron nan jinjiri a bayanta ya buɗe baki yana kiranta, ya ummahu innaki alal haq, ya ke mama, karki koma baya, ke ce kike kan gaskiya, ki je mu fada wannan wutan. Idan muka fada wannan wutan, to mun tsira wutan lahira da ni da ke baki ɗaya. Idan kika koma kuwa, ni da ke babu tabbacin za mu tsira wa wutan lahira. Kawai tana jin wannan magana ta yi tsalle ta fada cikin wannan wuta. Wannan hadisin yana karantar da mu cewa tauhidi, kafin nan tauhidi ta tabbata, sai da magabata suka shayar da ita da jinayensu. Don haka ne ko yau in ka ce za ka riƙe tauhidi a cikin gidanku, da kai da babanka in ba sa'a ba sai ku samu saɓani. Haka ne? Annabi Ibrahim alayhi salam da ya riƙe tauhidi, babansa ce masa yi la'arjumannaka wahjurni maliya, ko ka fita ka bar nan garin ko in sine maka albarka. Annabi Ibrahim alayhi salam ya bar garin Iraki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda tauhidi Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabe shi, har mutanensa suna kiransa al'amin, amintacce. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabe sa da ya zo da tauhidi, baffansa ce masa ya tabballaka Alihaza jama'atana, tir da kai Allah wajen ɗinka, yanzu saboda wannan kalman shi yasa ka tara mu. Ku dawo magabata, sahabbai irin su Khabbab bin al-Arat, sahabban manzon Allah ne, sai da aka sa wuta, ƙarfe a cikin wuta, aka Nana musu a baya, sai da ruwan jikinsu ya kashe zafin wannan ƙarfe ne. Bilalu bin Rabaha, saboda imani da ya yi da manzon Allah, aka sa shi a rana a Sahara, aka ɗauki falalen dutse aka ɗaura a kan kirjinsa, aka hana kowa ya ba shi ruwa. Tun yana cewa ahad, ahad, tun yana cewa Allahu ahad, Allah shine ɗaya ɗaya wanda bayi da na biyu, har sai da ya gagara ce Allahu, yana ce ahad, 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 ahad. Sayyidina Abubakar ya zo ya saye shi. Ka duba zamanin su Imamu Malik bin Anas, irin wahala da suka sha akan tauhidi. Imamu Ahmad bin Hanbal, ya kai ga Imamu Ahmad a lokacinsa, Mu'tazilawa suna da awar Alƙur'anu mahaluk, Ƙur'ani halitta ne, ba maganar Allah ba ne, Ƙur'ani halittar Allah ne. Aka kawo shi gaban sarki na wannan lokaci, shine Mamun. Mamun ya ce masa, ma za ta kulu fil Qur'an, me za ka ce dangane da Alƙur'ani? Ya ce Alƙur'ani ma dama sifar mutum, maganar mutum sifa ce a gare shi, to Alƙur'ani sifa ne na Allah, ba halittar Allah ba ne. A wannan lokaci Imamu Ahmad bin Hanbal ya ci gaba da wannan da'awa, ya sa wata rana aka kawo shi gaban wannan sarkin, aka tara malamai, malaman Mu'tazila, kowa ya jefa masa ansa tambaya, kowa ya jefa mai tambaya, har ya kai ga wani malami daga cikin malaman Mu'tazila ya ce masa, Alaisa Allahu kad khalaqa kulla shay? Ba Allah ne ya halicci dukkan komai ba? Yace eh, tabbas Allah shi ya halicci dukkan komai. Allahu khaliqu kullu shay'in, Allah shi ya halicci dukkan komai. Sai ya ce masa, alaysa alqur'anu min shay? Alqur'ani ba shay'un ba ne? Jama'a, muna ganewa? Ya ce masa, alqur'anu, alaysa alqur'anu min shay'i? To shi alqur'ani baya daga cikin shay'un da Allah ya halitta? Imamu Ahmad ya ce masa, to kai kuma ba kana karatun Alqur'ani ba? Ubangiji ta'ala da ya ce, da ya tura wa Adawa iska, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbihi, tudammiru kulla shay'in, da ya ce wannan iska da ta zo ta halaka dukkan komai, ya ce to alaysa sama'u wal ardu min shay? Sama da kasa ba sa cikin shay'un din ne? In dai ka ce kullu shay'in khaliq, shay'un da ka faɗa can kana nufin shine shay'un har da Qur'ani a ciki, to wannan shay'un kuma da Allah ya ce iskan da ta zo ta hallaka kulla shay'in, to ya ce sama da kasa baya cikin shay'un ne? Sai ya ce eh, lallai yana daga cikin shay'un. Ya ce to me yasa iskar ba ta halaka sama ba kuma ba ta halaka kasa ba? Jama'a, muna ganewa? Wato idan kana da tauhidi, sai Allah ya baka hasken zuciya, sai ka gane komai a saukake. Wanda kuwa babu tauhidin nan, gane abun sai ya wahala a gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ka kara mana fahimta. Allah ta'ala ya ce wa rabatna ala qulubihim iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shataqa ha'ula'i qaumuna.
هؤلاء قومنا اتخذوا من لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Allah ta'ala ya ce sai waɗannan mutane suna magana irin na mamaki, suna magana na jimami, suna magana na fata. Wanda ya fi zalunci mimman iftara ala Allahi kaziba, sama da wanda ya kirkiri karya ya jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗanda suke cewa gumaka Allah ne, karya suke yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi kaɗai ne, wahdahu la sharika, asma'i wa asma'ihi wa sifatihi, shi kaɗai ne a mulkinsa da sunayensa da zatinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu ƙarfin imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ka rayar da mu musulmai, ka tabbatar da mu muna musulunci, ka tada mu cikin sahun musulmai gobe alkiyama. Ana nuna min lokaci yayi, insha Allah ta'ala gobe za mu daura daga inda muka tsaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, matan mu masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Allah muna roƙonka, waɗan yaran mu kananu masu tasowa Allah ka tarbiyyantar da su tarbiyya irin ta addinin musulunci. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu Najeriya ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Mabukata daga cikin mu Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Allahumma hdina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma a'tayt, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadayt.
آمين.
Innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk.
آمين.
Innahu la ya'izzu man adayta wa la yazillu man walayt.
آمين.
تباركت ربنا وتعاليت.
آمين.
لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين. والحمد لله رب.